Idan ka yi amfani da shi sau ɗaya, zai yi shekara a jikinka, wani wata kaza. A shi in ka saka ne zai yi aiki, in ka bari zai baya yi.
Na'am. Na'am. Za a haɗa da tokan gobara ne da ɓawon ƙwan da hanyar ƙasa, hanya da mutane suke wani.
Shi ne.
Sai a haɗa a daddaka, sai a dinga wanka shi. To shi kenan, na gode, Allah sa alheri. Allah ya ƙara girma. Bayan yasu, na gode, Allah saka da alheri, sai mun yi waya.
Insha Allah.
Na gode, Allah saka da alheri.
Sirri da zai samu mota? Ko ba haka ya ce ma ba? Ka ce mishi akwai mana. Saboda na yi wa kaina, na yi wa mutane da yawa, ni ne nake da dingani, ka gaya mishi. In na ga numban motan kawai na ɗauka, ai kai a gaban ka ne ai, ba sai an gaya ma ba. Numban motan kawai zan ba shi sirri, zan ba kowa ma. Amma yawanci irin sirrin nan ba na bayarwa, saboda shi dole ne in ka yi shi zai yi ne. Ban cika bayarwa. Numban motan ne, kalan motan da kake so ne in ka saka kawai. Na? To, wata shi kenan. Ni duk ɗaya ne a wurina. Yanda kuka ce. To, ni ina da shi har hanya guda huɗu. Ina da shi har hanya guda huɗu. Guda ɗaya zan faɗa, saboda sauran akwai nauyi. Misali, idan kana so Allah ya azurta ka da abun hawa, baka da shi, baka da halin shi, abin da za ka yi, Allah ya baka, bai da wuya ma. Doki, za ka nema ƙashin doki ne, dokin da ya mutu, ƙashin doki za ka nema. Idan ka samu ƙashin doki, za ka zo da shi gida ka daka ne. In ka daka shi, dama in kana dakawa yana zama gari da wuri, yana zama gari ma fari sol kamar fulawa. Sai ka tankaɗe wannan garin, sai ka zuba a tawada, ka kwaɓa tawadan sosai. Ba ka kwaɓa tawadan sosai ba, sai ka zuba zuma a cikin tawadan. Yanzu za ka ɗauki allo da alƙalami ka zauna kana rubutu. Kana ji na? Wallahu ghalib ala amri, wallahu ghalib ala amri. Shi za ka rubuta kafa 1111. Wallahu ghalib ala amrihi. Wawun ɗaya ne a ciki. Wawun ɗin ne za ka buɗe shi mai kyau. Motan da kake so Allah ya azurta ka da shi, sai ka sa sunan motan a ciki. Ai nan da muka yi aikin kan hawaina, ai dan na kan hawaina ban da ne bayro. Da muka yi na kan hawaina, ai ka gani a ciki ka saka sunan aiko. Kai ka sa kuɗi ne ko? Ni kuma ɗayan na rubuta Fijo, kuma ban san na waye, da sunan waye, da sunan waye ne ma ni na saka. Ina zuwa gida sai gashi an kawo fosi sabo dal. Kawai na gwada mutane ne yanda za a yi fa. Aikin yana da sauri ne na fitan hankali ba sai dai baka yi ba. Aya ba a gaban ku na sa ba. Yana da sauri ne sosai. Ban sa sunan kowa ba sai ya aiki a kaina. Idan ka rubuta wallahu ghalib ala amrihi 1111, wawun ɗaya ne, sai ka buɗe ka sa sunan motan da kake so Allah ya baka, ka wanke rubutun. Idan ka wanke rubutun ya wanku, rubutun za ka nemo kwalba ne ka zuba a ciki.
Idan ka zuba a ciki, za ka nemi ƙashi. Ƙashi za ka nema kowane irin dabba, ƙashi dai wanda yake da ƙuli. Rubutun da yake cikin kwalban za ka bari ya kwana ne a kwalban. In gari ya waye, sai ka juya ƙaramin kofi, ka saka ƙashin wanda yake da ƙuli. Shi zai zama kamar stroke da ake jan abu da shi. Kafin ka ja wannan rubutun a bakinka tukuna, za ka roƙi Allah a zuciyanka ne: Allah, ina so ka azurta ni da abun da na sa sunan shi a nan, ba tare da ɓata lokaci ba. Sai ka zuƙa rubutun sau ɗaya. Rubutun ba za ka sha ba fa, za ka riƙe a bakinka ne kamar minti 5, sai ka tofar da shi a ƙasa ka gani. Za ka ga na farko ya zama baƙi, na biyu za ka ga ya zama yellow, na ƙarshe baƙi ƙirin zai zama. So uku za ka zuƙa, za ka tofar da shi a ƙasa. Idan wannan rubutun na farko, na biyu, na uku ya bushe, ƙasa ya shanye ya bushe, mai gida zauna. Yawanci in na yi baya wuce sati, baya kaiwa. Ni ban ce wani ba, kowa da yanayin mustajabin shi.
10,000? Me yasa suke ba mutane 10,000 su?
Innahu ala raji'i la qadirin. Innahu ala raji'i la qadirin. Kar mu je ga nisa ma. Ganyen tumfafiya za ta nema guda 80, a rubuta mata jiki kawai: innahu ala raji'i la qadirin, innahu ala raji'i la qadirin. Ɗanye ɗanyen za ta kawo gida, sai ta saka a ƙarƙashin, a cikin akwati ne ta bari. A cikin akwatin kuma a rufe akwatin, a bari ya bushe da kansa. Daman ya yi kwana 6 yana bushe, sai ta cire ta daka. Wanda aka mai sihiri ko kuma wanda ake gani duk abin da ya yi baya yiwa, ko kuma wanda yake so ya jawo ra'ayin wane da wane ya so da wane bai so ba, ya neme ni. A'a, da wane ya ji daɗi da wane bai ji daɗi ba, ya bani abu kaza. Ka tofa ka sa wuta, ka yi hayaki. A'a, baka da lafiya ne, kana so Allah ya baka lafiya, ka faɗa, ka sa a wuta. Arziki kake so, ka faɗa. A'a, jikinka ne da tsafi, shi ma ka faɗa, ka yi hayaki da shi. Shi in ka yi hayaki yanzu, atishawa za ka yi kamar za ka haukace. Kana gama atishawan kanka ka warke ma. Wani ya gwada kawai. In har akwai tsafi a jikinka, in ka saka wuta, atishawa za ka yi ta yi. Daga nan ma ka san ka amfani da magani. Magungunan da muke bayarwa ba wai na waiwai ba, ko kuma haɗe-haɗe ne, no, karanta muka yi. A gane? Ok, an karɓa takardar amma ba a neme ta ba. To sai ka tambaya yanzu wani irin aiki ne aka bata ta yi, sai a canja mata da yanayin abun da ta yi. Ka ce Nuruddin ya tura request, ban gan shi ba wallahi. Oh, na kan zabuwa na bayar? Na kan zabuwa na bayar ko? Bari in canja mata da wani abu. Ta nema totuwan masara. Ba na sayar da irin masara a kasuwa ba. Za ka ga ma ba ɓare ma a jikin totuwan. To totuwan ne za ta nema guda 11. In ta zo da shi gida, za ta wanke totuwan. Ɗan kwalin da yake kanta, sai ta aje totuwan duka a ciki, sai ta ɗaure su a cikin ɗan kwalin ko hijabi. Sai ta saka totuwan masaran a cikin tukunya, ta zuba ruwa. Tukunyan ya cika. Ɗan kwalin da aka ɗaure da totuwan masara sai ya lume a cikin ruwan tukunya. Sai ta ɗaura kan wuta. Awa 2, 3 ta saukar, idan ya huce, ɗan kwalin, totuwan masarar, ruwan duk ta juya buketi. Ta shiga ta yi wanka, kar ki kunce. Ki bari a ciki, ki yi wanka ɗaya da shi. Totuwan masara.